Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta.
Hadisai 130 akan aikin Hisba. Umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Babi na biyu.
Hadisai game da matsayin aikin umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Hizba. Da kuma kwaɗaitarwa akan aikin.
Hadisi na shida. Daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, an halicci dukkan ɗan adam a bisa gaɓɓai 360, saboda haka duk wanda ya kabbara, kuma ya hamdala, kuma ya hailala, kuma ya tasbihi, kuma ya istighfari ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ya kau da dutse daga kan hanyar musulmi, ko ƙaya, ko wani ƙashi daga kan hanyar mutane, kuma ya umarni da kyakkyawa ya hani ga mummuna, gwargwadon adadin gaɓɓai 360, to lallai zai tafiya a doron ƙasa a wannan rana, alhali yana mai ‘yanta kansa daga wuta. Muslim ne ya rawaito shi. Darussan da ke cikin wannan hadisi. Na ɗaya, muhimmancin amfani da lafiyar jikin mutum wajen yi wa Allah biyayya. Na biyu, falalar yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Na uku, tarin alkhairin da ke tattare da kauda abu mai cutarwa daga kan hanyar musulmi. Na huɗu, falalar umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna.
Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shine burinmu.
Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta.